الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba da muke karanta littafin Almuwatta, littafin da Imamu Malik ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a tsarin littafan musulunci. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, ya raka ya rahama kabarinsa, ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Shehu Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna ƙara addu'a Allah ya ji kan malam, ya ji kan magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu ya sa sun huta. Muna wannan karatu kamar yadda kullum muke ƙara addu'a ga jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa masu taimakawa wannan aiki da yake yi na ci gaba musulunci, wa'azi da karantarwa da sauran ayyuka. Allah ya yi wa malam jagora, Allah ya yi wa mataimakansa jagora masu taimakawa wannan aiki da dukkan nau'i na taimako. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Yau muna 23 ga watan Rabi'ul Awwal 1444 bayan hijira, daidai da 19 ga watan 10 2022, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Allah taimake mu. Muna cikin babi na harkokin mu'amala wacce rayuwa ba ta yiwuwa sai da wannan mu'amalar, saya ko sayarwa. Sannan muna cikin fasali na murabaha. Kamar yadda muka faɗa, akwai nau'i-nau'i daban-daban na ciniki wanda dukkansu sun halatta: bai'ul murabaha, bai'ul musawama, bai'ul muzayada, bai'ul istirsal. Waɗannan duk wato isti'man, wani ya baka amana ya ce ka sayar min ko ka sayo min, ya yadda da kai, isti'man wato cinikin ba da amana ga wani, ya je ya yi don Allah, in zai sayo maka ya sayo maka don Allah, in zai sayar maka ko in za ya sayar maka da wariƙi ko da azurfa. Wasarfu yau mashtarahu 10 darahima bidinarin. Canji tsakanin dinari da azurfa, kasuwa takan tashi, kasuwa takan faɗi. Kamar ka ce tsakanin dala da pound sterling, fan na England ko euro, tsakaninsu da dala, ba su ne manyan kuɗin duniya ba, ko tsakanin dala da sefa. Wata rana ai wata tana tashi, wata kuma tana faɗuwa, haka ne? To zinari da azurfa, wata rana azurfa ta ƙaru, wata rana zinari ya ƙaru.
Kuna ji jama'a, mu riƙe wannan tukuna, shine foundation ɗin gane karatun. Kuɗi yakan tashi, yakan faɗi. A lokacin da ya sayi wannan kaya, ko da zinari ko da azurfa, wasarfu yau mashtarahu 10 darahima bi dinarin. A ranar da ya sayi wannan kayan, canji dirhami 10 ne a dinari ɗaya. A ranar dirhami 10 ne a dinari ɗaya. Wato zahabu in an kera shi sunansa dinar. Alfiddatu ko wariku in an kera su sunansa dirhamu. Wannan ma foundation ne na ganewa. Alzahabu in an kera shi sunansa dinaru. Wariqu ko alfiddatu, azurfa kenan, in an kera ta sunanta dirhamu. A riƙe wannan. Sai ce fa ya ƙadamu fi baladin, ko na wanta yage ne, fa ya ƙadamu bihi baladan, ya sayo ya gabaci wani gari da wannan kaya da ya saya. Fa ya bi'uhu murabahatan, zai sai da shi ko ya sai da shi da cinikin murabaha, cinikin da zai ce na saya kaza, na yi wahala kaza, na yi wahala kaza, total kaza, nawa za ka bani riba? Ina fata an gane. Wa mun yi bayani, akwai abin da za ka ƙidaya da shi, kuma ka ƙidaya aikinsa ma da kai, ka ƙidaya ribarsa. Akwai wanda kuma shi kawai za ka ƙidaya, akwai wanda kuma ba za ka ƙidaya shi ba, ba za ka ƙidaya ribarsa ba. Kamar ka ɗaure da igiya, ko na nan naɗe shi da ya warware, ko na warware shi da aka naɗe, wannan baya cikin abin da za ka ƙidaya ka ce kuɗin kayan ne. Abin da kowa ke yi wa kansa ne wannan. Ni ina fahimtar karatun nan fa muhimmi ne wallahi, musamman wanda ya ga 'yan kasuwa kam. Sai dai yana da wuyan ganewa ko?
Rashin yin sa kullum.
To shi ne matsala, kuma in ba yi ba zai yi ba. To, ya zo ya sai da shi murabaha, aw yabi'uhu haythu ishtarahu murabahatan, ko dai ya saya ya qadumu bihi baladan, ya kai wani gari ne, ko kuma ya sai da shi haythu ishtarahu, ya sai da shi a inda ya saye shi, amma fa murabahatan ne duka. Ala sarfi zalika yau, kuma ya sai da shi a canjin wannan ranar, canjin wannan ranar, allazi ba'ahu fihi, wanda ya sayar a cikin wannan ranar da ya saya, ya saya da irin canjin wannan rana. Fa in kana bta'ahu bi darahima, na'am, fa innahu in kana bta'ahu, ko idan ya sai da shi ne ko ya saye shi ne, idan ya saye shi ne bi darahima, da dirhamomi, wa ba'ahu bi dananira, ya saya da dirhami fidda kenan, fiddatu, wa ba'ahu bi dananira, dananira kuma zahabu kenan. Yanzu na faɗa, ina ce ku riƙe shi. Aw bita'ahu bi dananira, ko ya sai da shi da dinari, ko ya saye shi da dinari, wa ba'ahu bi darahima, ya sai da shi da azurfa. Mun ji wannan shimfiɗa. Wa kana bita'uhu ko mubta'uhu, mubta'u mai sayarwa. Kun gane ko? Yawwa, abin da nake so ku faɗa kenan dama. A nausu wa kana mata'u, abin sayarwar ya kasance mata'u. Ana Malam Ali da nawa wa kana al-mubta'u, ko ba ka wani mubta'u? Ah, na kuma mata'u ne. To Wa kana al-mubta'u ana, amma anaku wa kana al-mata'u. Idan an ce mata'u abin sayarwar, mubta'u mai sayarwar, lam yafut bai kubce ba. An yi wannan ciniki, in kayan ne kayan na nan, in mai sayarwar ne bai bar garin ba, kaga daidai ba matsala. Fal mubta'u, to mai saya, bil khiyari, yana da zaɓi. In sha'a akhadahu, idan ya so ya saye shi, duk da cewa ya sayo canjin da ya sayo daban, canjin da yake sayarwa daban. Shi mai saya za a yi masa lissafi kamar yadda aka sayo, ko ba haka ba? In ya so ko da canji ya ƙaru, to in aka masa lissafi sai ya ji zai saya, to in ya so ya saya. Fa in fatal mata'u, idan kuma kai ko muta'u wannan ma, eh yau fa in, to nan ne mata'u naku. Fa in fatal mata'u, idan kayan ya kuce, kana lil mushtari bi thamani alladhi ibta'ahu bihi al ba'i'u. Idan kuma kayan ya kuce, misali an saya na ci ne an cinye, an saya na kaiwa wani gari ko wata ƙasa ne an tafi da shi, ya kuce dai babu kayan. Wa kana lil mushtari, to wannan kaya haƙƙin mai saya ne, bi thamanin ladhi ibta'ahu bihi al-ba'i'u, da kuɗin da mai sayarwa ya sayar. Ma'ana shi mai sayarwa za a mai saya za a sayar masa da farashin da mai wannan sayarwa ya sayar ya sayo. Ibta'a ya sayo, ishara kuɗin da mai sayarwa ya sayo, ba zai lissafi na yi kaza na yi kaza na yi kaza ba. To haƙƙin wanda aka sayarwa ne a bashi wannan ka bisamani, da wannan farashin da ibta'ahu bihi alba'i'u, yadda mai sayarwa ya sayo, kawai zai ɗora riba ne kawai. Wa yusabu lil ba'i ar-ribhu, yawa sai a tsorawa ko a kidaya wa mai sayarwa riba da zai dora akai, alamar sharahu bihi, akan abin da ya saya. Na ya sha misali, ya sayo 10,000, ya zo ya ƙara 2,000 don ya wani aiki na 2,000, sai a ƙara masa 2,000 a sayar masa, don shi ne wato a bashi riba kuma, a bashi riba kuma. Alama rabbahu al-mubta'u, akan abin da mai saya ya bashi riba. Khalas. Wa qala Malikun wa idza ba'a rajulan bal rajulun sil'atan, idan mutum ya sai da kayan sayarwa, qamat alaihi bi mi'ati dinarin, dinari 100 ya sayo, qamat alaihi ta zo masa akan dinari 100, bi asharatin ahada ashara, ya ce kowane dinari yana da wato ribar kaza. Thumma jaa hu ba'da zalika, daga baya ilimi ya zo masa, can ɗin kuskure yayi, ya ce na sayo mi'ati dinarin, ashe ba haka ya sayo ba. Ya zo ya yi wa mai saya bayani, dinari 100 na sayo, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Kuna ji? Ashe kuskure ya faɗa. Thumma can daga baya ja'ahu ba da zalika, labari ya iske shi ko kuma tunani ya zo masa, annaha qamat alaihi bi 90 dinaran, ashe ba 100 ba ne, 90 ya saya. Kaga wanda aka yi wa lissafi an masa a 100, shi kuma mai sayowa ya sayo 90, kaga an cuci mai saya kenan. Yawwa, 10. Faqad fatati silatu, kuma abin da aka sayar din har ya kuce, ko na ci ne an cinye, ko na akai shi wata ƙasa an kai shi.
Khuyyira al-ba'i'u, to a baiwa mai saya zaɓi, tunda akwai ƙari ko? Ka yadda za ka karɓa duk da cewa an gano cewa ya yi maka lissafi akan ƙari, za ka saya hakan. Fa in ahabba falahu qimatu sil'atihi, in ya so to sai a ce masa to kana da ƙimar wannan sila, me ƙima za ta yi nawa a yanzu? Yawma qubidat minhu, kuma ƙimar a ranar da aka karɓa. Ka san ta yiwu jiya daban a farashi, yau daban a farashi, watakila gobe daban a farashi. To farashin wacce rana za a duba? Yawma qubidat minhu, ran da aka karɓa daga gare shi. Illa an takuna alqimatu akthara min ath-thamani, sai dai idan kimar da aka ga wai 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 ai ta fi kuɗin abin gaba ɗaya. Alladhi wajaba lahu bihi al-bay'u, asalin farashin sa na ciniki na yau da kullum, ba na kima ba. Kuna ji jama'a, mun ce abu kaza zai iya cewa 100,000, amma idan an ce a yi kima a gobe, sai Allah ya kai mu gobe, sai aka tara cewa to a yanzu yau wannan ma zai 100,000 yau, a ce an dai yau ne kimarsa kaza ne, don kuɗi kaza ya faɗi, kuɗi kaza ya faɗi, kuɗi kaza ya faɗi, saboda haka yau shi ma ba zai wuce kaza ba. To awwala yawmin, a farkon yini, fala yakunu lahu akthar min zalika, ba za a bashi fiye da haka ba, fiye da kimar kayan. Wa zalika mi'atu dinarin, shine dinari 100, wa asharatu dananira, da dinari 10, don ya ce kowane ɗaya za a bashi dinari 1. Wa ina habba, idan mai sayarwa ya so, duriba lahu ribhu ala 90, sai a buga masa ribar da 90, sau 90, darbu kenan, darbu shine sau. Illa an yakuna alladhi balagat sil'atuhu min ath-thamani aqalla min al-qimati, sai dai idan abin da kadarar sayarwan ta kai ƙasa da ƙimar abin ne, ta kai ƙasa kuma ba sama ba, ƙasa da ƙimar. Fa yukhayyaru fi alladhi balagat sil'atuhu, sai a bashi zaɓi ga abin da kadarar sayarwarsa ta kai. Wa fi ra'si malihi wa ribhihi, akan ra'sul mali, jari, jarin da ake jujjuyawa shine ra'sul mali. Daga nan aka samu ra'samaliya. Ra'samaliya jari hujja, capitalism. Kun gane? Wa zalika 99 dinaran, aka yi total gaba ɗaya dinari 99 kenan. Qala malikun wa in ba'a rajulun sil'atan murabahatan, idan mutum ya sai da kayan sayarwa a murabaha, faƙala sai ya ce qamat alayya bi mi'ati dinarin, dinari 100 na sayo, qamat alayya a guna kaza ne, qamat alayya kenan. Thumma ja'ahu ba'da zalika, sannan tunani ya zo masa, shi ma kuskure ne irin wancan, annaha qamat bi 120 dinaran, can ragewa yayi, nan kuma ƙarawa yayi. Yawwa, Allah ya muku albarka. To nan ya ce 100 amma da 20 ya saya. Khuyyiral mubta'u, a nan kuma sai a ba da zabi gawa mai saya. Fa in sha'a, in yaso, a abal ba'i'a qimata silati yawma qabdiha, in yaso sai ya ba da, ya baiwa mai sayarwa qimata silati, ƙimar wannan kayan sayarwa, yawma qabdiha, ranan karɓa. Shi ma ƙimar ta ranar karɓa, ba ta ranar ƙulla ciniki ba. Ta yi ranar ƙulla ciniki daban, ranar karɓa daban. Wa in sha'a, in ya so kuma, a haɗa samana, zai ba da kuɗin Allazi ibta'a bihi ala hisabi ma rabbahu balighan ma kana. In ya so kuma sai ya ba da kuɗin allazi ibta'a, kuɗin da ya saya, wato ya bewa shi alba'i'u, shi mai sayarwa ya ba da kuɗin ala hisabi ma rabbahu bihi baligan ma kana, a bisa yadda aka bashi riba baligan ma kana, ko nawa ne ribar ta zama. Na'am, baligan ma balaga, to shikenan ba laifi, baligan ma kana, baligan ma balaga, duk yadda ta kai shikenan, ba mu kada matsala. Illa an yakuna zalika aqalla min ath-thaman alladhi ibta'a bihi sil'ata, sai dai nan ma in ya kasance ƙasa da farashin wannan kaya, to falaysa lahu an yunaqqisa rabbal sil'ati min ath-thaman. To shi mai saya ba shi da ikon ragewa mai kaya farashin kayansa, alladhi ibta'ahu bihi, wanda ya siyo kayan da shi, li'annahu qad kana radiya bidhalika. Ai da aka ce masa an sayo 100 ne, ba ya yarda ba? To yanzu da aka ce da 20 fa, ai ya yarda da 100 kan, ƙarin da bai yarda da shi ba 20 ɗin, kuma ya yarda da ribar da zai bayar, ita kan tana nan. Ka gane? To shi mai sai da kaya ba, idan ka yarda cewa 120 ɗin ya sayo, ka amince, shi yasa aka baka zaɓi kai mai saya, sai ka biya yadda ya faɗa, ka ɗauka da gaske ne kuskuren ya yi wurin faɗar. Yawwa, eh, li'annahu qad kana radiya bidhalika, don ya yadda da wannan din. Wa inna ma jaa rabbu sil'ati yatlubu al-fadla. To shi ba rabbu sil'ati mai sai da kaya kenan, ya zo ne yana neman ƙari. Ai da 100 ya ce, sai daga baya ya ce da 20 ko? Ai ƙari yake nema kenan. Falaysa lil mubta'i fi hadha hujjatun, shi mai saya ba shi da hujja alal ba'i'i, akan mai sayarwa, bi an yaba min ath-thaman alladhi ibta'ahu bihi ala al-barnamij. Ba shi da iko shi mai saya ya rage wa mai sayarwa bayan an yi ciniki ne da barnamij. Barnamij kuma kamar da za mu bayanin sa shine rubutaccen abu, an yi bayanin sa da sifarsa da yawansa da ingancinsa da komai da komai a jikin takarda. Jama'a mun gane? Eh, akasin wancan ne wannan, haka ne. Kama da farashi, eh, za ka iya gyarawa. A shi idan in ya yadda gaskiya ne wannan. Kun ga kamar yadda muke faɗa, ya kamata mu riƙa ba da misalai. Ka zo, kwastoma ya zo wurinka ya sai kaya, kai ka manta ne ko kuma ka ɗauka farashin da ne, yanzu an ƙara 500 biyar a kan kayan. Da kwastoma ya zo ka ce masa 5,000 biyar ne, an ku ƙara maka 500 biyar yanzu kai ma a wurin sayowa. Aka ba kulla ciniki da bi murabaha, kaga kace 5,000 biyar ko? To yanzu an kulla ciniki, ya gano cewa ya rage maka biyar a mayan da ya so ɗin. To kaga a nan an ba shi zaɓi, kai da kake saya ba za ka sa masa asara ba, shine abin da aka faɗa a na ƙarshe, ba za ka sa masa asara ba. Saboda haka in ka yadda sai ka biya shi yadda ya faɗa, in ba ka bashi da Allah kenan, in ƙarya yake ba shi ya sani. Idan kuma baka yadda ba, ka tafi abinka. Eh, murabaha ne, duka babin murabaha ne. Eh, bai kamata ya faɗi ba, mai laifin me yayi? Albayu ala barnamij ko birnamij ko barnamij, ciniki a takarda ko da takarda a rubuce ba a ga kayan ba.
Ba a ga kayan ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Ya kuna ta wannan ya ɗau rabi zai tafi, ya ɗau rabi zai tafi, ya ɗau rabi zai tafi. Hassan Kada ya ɗauki rabi, rabin karatu ya tashi. Ranar Asabar, a wannan Asabar ba, satin sama, sai sati ɗaya. Amma za ka kira na abokan na ko da ka kira ko eh amma iskanci ne zan yi. Ban gan shi ba.
Eh, to shi kenan wannan kashe. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta a zamanin rayuwarsa, littafi irinsa na farko a jerin littafin musulunci mai kama da shi. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya fi mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, mu'assisi na wannan ƙungiya Sheikh Ismailu Idris, Allah ya kai rahama kabarinsa da dukkan malaman sunna da suka gabata. Jagoran mu Sheikh Muhammad Sani Yahaya da dukkan mataimakansa, Allah ya yi mana gudunmawa da kariya, ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Waɗanda ba su fahimta ba, Allah ya fahimtar da su. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To, muna cikin babi na harkokin kasuwanci, har mun iso albayu alal barnamij ko alal birnamij, ciniki ta hanyar a rubuta takarda a manna a jikin kaya.
A madadin kowane kaya sai an buɗe an gani, zai yi tsanani, zai yi wahala ga mutane. Addinin Musulunci kuma yusrun, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, bai sanya muku wani kunci a addini ba. Saboda haka shari'a ta yadda a matsayin larura a sayi kaya ba a gani ba, amma ga bayanin kayan a jikin takarda. Wannan bayani rubutawa za a yi a manna wannan kaya a jikin kayan, ko za a manna ne a jikin bango ga kayan a kusa da gun, ko kuma mai kayan ne zai yi bayani? Ku kaga kayan nan nawa, duk da cewa yana cikin katon a rufe, guda kaza ne a ciki, girmansa kaza ne, kuma ingancinsa original sunansa, ba local ba. Ya faɗi duk bayanin da ya kamata a yi, kuma duk 'yan kasuwa sun san wannan. Akwai da an siffanta maka abu zaka gane, don dama kana sayar da irinsa ko mai kama da shi. To shine albai'u ala albirnamij. An gane jama'a? Qala malikun al'amru indana fil qaumi yashtaruna sil'ata albazza. Mutumin da ko al'umman da suke sai da kaya, kayan nan albazza, kayan tufafi, aw raqiqa, ko bayi ko bawa, fa yasma'u bihi ar-rajulu, sai wani mutum ya ji labari, wasu ne suka hada kuɗi suka yi oda, kowa miliyan 5 5 misali, miliyan 5 5 5 5, aka zo su biyar, miliyan nawa? 25. To sai wani mutum ya ji labari, fa ya ƙulu, sai ya ce lirrajuli minhum, ya ce wa wani mutum daga cikin 'yan kamfanin can su biyar, sai ya ce wa ɗaya, kuna ji? Albazzu alladhi ishtaraita min fulanin, kayan rigunan da ka saya daga wane, kada balagani sifatuhu, ya ce sifarsa ta iske ni, na samu labari irinsa. Ka gane kuwa? Amruhu, al'amarinsa ya bayyana, na san komai akai. Fa hal laka an urbihaka fi nasibaka kaza wa kaza? Ka yadda a cikin rabonka, kasan su biyar ne ko? Kowa miliyan 5 5. Ka yadda a cikin nakan watakila kowa yana da ƙwaya ɗari ɗari ko dubu dubu, ka yadda a cikin rabonka in baka riba? Fa yaqulu na'am, sai ce eh. Fa yurbihuhu, sai ya bashi riba. Wa yakunu sharikan lil qaumi makanahu, sai wancan da ya sayar sai ya fita, sai wannan da ya zo ya saya sai ya tsaya matsayinsa, makanahu, wancan ba ya shiga shaya. Eh jama'a, kuna ji? Fa iza nazara ilaihi, da ya duba kayan bayan an kawo an buɗe ya gan shi, fara'ahu qabihan, sai ga kaya ba kyau. Wastaghlahu, kuma ya ce ghalin, istaghla ya ga tsadar abu, ya ce yayi tsada. Kuna ji? Qala malikun zalika lazimun alaihi, wannan tilas ne ya biya, don ya gani a rubuce, ya ce kaya, labarin kaya ya iso shi, ya san yadda kaya yake kuma yadda ya shiga, saboda haka sai ya biya. Wala khiyara lahu fihi, ba shi da zabi. Idza kana bita'ahu, matuƙar ya saye shi ala birnamijin wa sifatin ma'lumatin, matuƙar akan tsarin da aka faɗa, iri kaza ne, ƙwaya kaza ne, kwalitinsa kaza ne, girman kowace ƙwaya kaza ne, to sai ya biya.
Ji jama'a? Amma da aka buɗe aka tabbatar da hakan yake, sai ya ce ba zai biya ba, sai ya biya, shine wannan. Amma da ya tarar da kayan ya saba da bayanin da yake rubuce, to shi yana da zaɓi, in ya ga dama ya shiga, in ya ga dama ya fita. Don abin da aka faɗa laifin na can waɗanda suka sa kayan ne, sun sa kaya daban, rubutun kaya daban. Jama'a, ana ganewa? Qala malikun fil rajuli, ga wani mutum kuma Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya bayani a kansa, ya qadamu lahu adyaf asnafun min al-bazzi, nau'o'i daban-daban na riguna su zo masa, wa yahduruhu suwamu, masu tayi sai ta zuwa masa, wa yaqra'u alaihim birnamajahu, ya karanta musu bayanin kayan, la'alla ba su iya karatu da kansu ba, sai an karanta musu. Wa yaqulu, sai ya ce, fi kulli idlin kaza wa kaza, a kowace dila akwai kaza da kaza. Idlu dama asalin idlu lautun raƙumi guda biyu, ɗaya a gefen hagu, ɗaya a gefen dama, kamar da ake yi wa jaki. Ma'anan idlu ɗin daidaito, wannan buhu na ɓangaren dama daidai da na ɓangaren hagu. Min al'adala, adalci shine abu ya daidai, daga adalci ne. Kun gane jama'a, raƙumi yakan ɗauki idlu da idlu, kuma ana iya ɗora wani a tsakiya wanda baya so, baya son ɗori, ko kowa ma aiwu ya ce baya so. Kaga ana yi wa jaki ma haka. Inda ake yi kuma idan buhu biyu ne ko mutum ɗaya zai iya lodawa, ya yi dabara ya tare wannan buhu ya sa sadi. An san sadi ko? Sai bodin kuka sani ba ku shi ne sadi. In an sa sadi, to shi kenan, wannan ba zai faɗi ba, wancan ma ba zai faɗi ba. To kuma ana iya ɗora na uku. In gane jama'a? To ya ce wannan dila kaza ne a ciki, waccan dila ma kaza ne a ciki. Me milhafatan basariyatan, mayafai ne ‘yan Basra, mayafai ne ‘yan Basra, ƙasar Iraki. Wakaza wakaza raidatan sabiriyatan zar'uha kaza wa kaza. Wancan kuma waɗansu tufafi ne wanda suke masu ba su da kauri, shara-shara, su kuma farisiya, wato sabiriya daga ƙasar Farisa su kuma suke. Yayi bayani ma mutane yadda kayansa yake ko? Zar'uha kaza wa kaza, tsawonsu kaza da kaza, zar'u tsawo yadi kaza, kamar ka ce yadi kaza. Wa yusammi lahum asnafan min al-bazzi, yayi musu bayanin dalla dalla, wato nau'i daban-daban na wannan nan tufafi, bi ajnasihi, da jinsosinsa. Wa yaqulu, sai in ya gama dubawa ya gama musu bayani, sai isaru minni ala hadhihi sifa, sai ce ku sai kayan nan a guna da irin sifar da na faɗa ɗin nan. Fa yasaruna al'adala, sai a'dala ko sai sayi waɗannan diloli ala ma wasafa lahum, gwargwadon yadda ya sifanta musu, me saya sai ya saya. Thumma yaftahunaha, da suka buɗe bayan an yi ciniki, fa yastaghlunaha, sai suka ga tsadatta, ghalin istaghla ya nuna tsadar abu. Wayandamun, sai suka yi nadama, wannan kaya yayi tsada, saboda haka ina ma ba mu saya ba. Qala malikun zalika lazimun lahum idza kana muwafiqan lil barnamij alladhi ba'ahum alayhi.
Matuƙar yadda aka sifanta musu ɗin haka kayan yake, to wajibi ne mutum ya biya, wanda ya saya sai ya biya. Qala Malikun: wa hadha al-amru alladhi lam yazal alayhi an-nas. Wannan shine al'amarin da mutane ba su gushe ba a kansa suke indana, a nan Madina. Yujizunahu bainahum, mutane suna halatta wannan ciniki a tsakaninsu, haka ake yi a Madina. Idza kana al-mubta'u muwafiqan lil barnamij, matuƙar abin sayarwan ya dace da yadda tsarin takaddar yake, walam yakun mukhalifan lahu, bai saba wa bayanin da takarda ta yi ba. Ya zauna? Bai'ul khiyar, cinikin zaɓi. Jama'a, zaɓi yana da muhimmanci a kasuwanci. Shin menene zaɓi? Alkhiyaru fil bai'i wa shira min ahkamil Islam allati ja'at litanzimi hayatil bashar. Zaɓi yana cikin ƙa'idojin ciniki, saya da sayarwa a musulunci, don rayuwar mutane ta tsaru da kyau. An gane ko? Fatarfa'u anhumul khilafa, kuma zai hana saɓani tsakaninsu. Tsarin zaɓi zai ɗauke saɓani tsakanin 'yan kasuwa fi mu'amalatihim, a cikin mu'amalolinsu. Sai ya ce alhaqqu lil mutabayi'aini fi imba'il bai'i wa raddihi. Ya halatta masu saya, mai saya ko mai sayarwa yana iya sanya sharaɗi ko a zartar da ciniki ko a fasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: albayyani fil khiyari ma lam yaftariqa ko ma lam yatafarraqa. Mai saya da mai sayarwa suna da zaɓi na tabbatar da cinikin ko rashin tabbatar da shi, matuƙar ba su rabu ba. To kalmar ba su rabu ba, a nan malamai suka yi ta tattaunawa, shin rabuwa sai sun rabu da jikinsu, amma komai awa nawa aka yi, in dai mai saya da mai sayarwa suna wuri ɗaya, har yanzu akwai mai zaɓi a cikinsu? Ko kuwa idan ba su rabu da magana ba, na saya kaza, na sayar maka, in aka rabu da haka to ciniki ya yi? Shin wanne ne? Allah sa muna ganewa. Wannan ya sa malamai sun tattauna, kowa da hujjojinsa da irin fahimtarsa. Idan an ce sai in an rabu da jiki, to komai dadewa ka sai wani abu a gun mutum, in dai kuna zaune, la'alla a kujera ɗaya, la'alla kuna maƙwabtaka da shi, ko a jirgi, ko awa nawa ne kuka yi, a har yanzu in ba ku rabu ba, ɗaya yana da zaɓi ya ce ya fasa. Idan kuma rabuwa da magana ce, to da an saya an sayar, to ciniki ya kullu, an rabu, an yi shiru, to an rabu kenan. Na saya kaza, na sayar maka, to an rabu. Wannan shine Malikiya ta ɗauka. Ina fata an gane. Saboda haka ma Imamu Khalil yake cewa idan ka ce ka saya, aka ce an sayar maka, yanzu abin da ake jira kawai ka kawo kuɗi ka bayar, a kawo kaya a baka. Dole ne haka za a yi. Sai dai in an koma babin iqala, a yi roƙo cewa na saya, daga baya na yi nadama, ina da buƙatar kuɗin, a taimake ni a bani kuɗi na, zan dawo da kaya. Mun yi wannan bayanin. Jama'a, mun gane?
To, khiyarul majlisi, khiyarul sharti, khiyarul aibi, duk akwai wannan khiyari din. Akwai khiyarul ghamni ma, ghamnu. Mun da aka yi maka mummunan kamu ake ce kome, yan bugi hancinka. Bugun hanci da kuke faɗa ko? To shin a ciniki ana sayar da abu naira 2,000 biyu, wani ya sayar maka 3,000, kuma baka sani ba, kana da jahiltar kasuwa, kuma sannan duk kasuwa ana sayarwa haka, sai kai aka sayar maka haka, kana da iko ka dawo ka ce ban yadda ba, riba ta yi yawa ake so a ce maka. Kuna ji jama'a, riba ta yi yawa. In mutum ya dawo ya ce a bashi kuɗinsa ko kuma a rage masa yadda ake sayarwa a kasuwa, ya yi daidai. Na'am, abin da yake da farashi, ba abin da bai da farashi ai ko? Babu gaskiya, sai inda aka daidaita ko? Yawwa, amma na ce in ka kaga ana sayarwa kaza kaza a kasuwa, kaga yana nuna kenan yana da farashi. Kawai sai ya zo ya ninninka kuɗi ya sayar maka, kana da iko in ka ji labar, amma sharaɗi baka sani ba fa. Yawwa. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المتبايعان كل واحد منهما بالخيار على صاحبه ما لم يتفرقا. Masu saya mutum biyu, da mai saya da mai sayarwa, suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba, illa bai alkhiyar, sai dai cinikin da dama can aka kulla shi akan khiyari. Za ka sai doki, a baka kwana kaza don ka gwada irin zangon da yake iya yi a yini. Za ka sai jaki, ka ga irin kayan da yake ɗauka. Za ka sayi bawa, a baka ka gwada ka ga irin ƙwazonsa a aiki. Za ka sayi gida, a baka ka gwada, watakila damana ba ta zo wa gidan ba, watakila in damana ta zo masa ba haka yake da rani ba. To za a ce an yadda ka duba farkon rani da farkon da ƙarshen damana ko kaza ko irin wannan. Kuna ji jama'a? To kowanne aka yi haka da sharaɗin za a doto wannan ba a rabu ba har yanzu. Komai daɗewa sai an gama wannan dubawar da aka yarjejeniya, sannan ciniki zai tabbata. Garanti kenan na musulunci. Kun gane jama'a? Qala malikun wa laysa li hadha indana haddun ma'rufun. Imam Malik ya ce a wurin mu ba shi da haddi, kwana nawa ne gwargwadon abin da za a saya. Zan sai gona ko na sai gona, amma sai damuna ta zo na shuka na ga abin da take yi, ya halatta. Kaga daban da zan gwada doki ko? Na sai mota, ina so in je Lagos in dawo, in ga lafiyarta kenan, in ga man da take sha. Kuna ji jama'a? In aka amince ya halatta. Wala amrun ma'mulun bihi fihi, kuma ma wani umarni wanda ake aiki da shi a cikin wannan cewa abu ɗaya ne. A'a, ba ce khiyari kwana 2 ne ko kwana 1 ko shekara ko wata, ba a faɗa ba. Kowa da irin abin da ya saya da kuma irin yadda ake gwada abin. Jama'a mun gane ko mu gane ba?
Wani abin ake ba da garanti shekara guda ko 10.
Eh, wasu abubuwan ko sai a ba da, sai a rubuta ma jiki garanti kaza. To shi wanda aka bashi wannan zaɓin, idan ya je ya tarar da abin da aka sayar masa ba kamar yadda aka yi bayani ba, to yana da dama ya dawo da shi ya ce a bashi kuɗinsa. Matuƙar wani ciwo bai same shi a gunsa ba. Mun yi wannan ma da ku a nan, mun yi da ku a nan. Matuƙar ciwo bai same shi a gunka ba, wanda ciwon da ba za a iya bari ba. Ka je kana gwada jaki ka karya shi, kuma ka dawo da mai jaki karyayyen jaki ka ce baya tafiya da kyau, ba kare aka sayar masa ba, to da sauransu. Na'am. Wa haddathani Malikun annahu balaghahu anna Abdullah ibn Abba Mas'ud anna Abdullah ibn Mas'ud kana yuhaddithu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ayyuma bay'aini tabaya'a, duk masu ciniki biyu da suka yi ciniki, falƙaulu ma ƙalal ba'i'u, karɓaɓɓiyar magana ita ce abin da mai sayarwa ya faɗa, autara dani, ko kuma su mai da abin da aka yi in an girkici kenan, zai maka bayani. Kuna ji jama'a? Qala malikun fi man ba'a min rajulin silatan, wani ya sayi kaya a gun wani, faqala al-ba'i'u inda muwajahati al-bai'i, lokacin da mai sayarwa ya fuskanci sai da abu, sai ce abi uka ala an astashira fulanan. Mai sayarwa ya ce, mai saya sai ya zo kayansa gun kayansa, sai ya ce na sayar maka 10,000, amma zan shawarci ne, astashiru fulanan, zan shawarci ne. Fa in radiya, idan ya yadda cewa in sayar maka 10,000, faqad jaza al-bai'u, ciniki ya halatta tsakanina da kai. Wa in kariha, idan kuma yaki, fala bai'a bainana, ba ciniki tsakaninmu. Fayatabaya'ani ala zalika, suka kulla ciniki akan wannan. Shi mai sayarwa ne zai shawarci wani. Thumma yandamul mushtari, an yi wannan sharadi, mai saya sai yayi nadama. Kabla an yastashira al-ba'i'u fulanan, kafin mai sayarwa ya shawarci wanan da zai shawarta, ya za a yi? Inna zalika al-bai'a lazimun lahuma ala ma wasafa wala khiyara lil mubta'i. Anan wannan ciniki tilas ne ya lizumce su gwargwadon yadda suka sifanta, babu zaɓi ga mai saya, babu zaɓi ga almubta'a mai saya. Ya yadda yi yawa. Wa huwa lazimun lahu, tilas ne a kansa, in ahabba alladhi sharata lahu al-ba'i'u an yujizahu, matuƙar wanda za a nemi shawararsa matuƙar ya halatta cinikin. Dama ai akan zai za a tambaye shi ne ko? To an tambaye ya ce ciniki, a shikenan sayar masa. To matuƙar ya ce haka, dole ka kawo kuɗi a baka kaya. Wanda aka ce za a shawarta ya ce a sayar maka. Jama'a, irin waɗannan abubuwa da zai sami mu a kasuwa ba sai an yi faɗa. Sai an yi faɗa. Me zai sa a yi faɗan? Ba san shari'ar ba. Sai an je kotu ma watakila.
Kayan zai iya sayar maka kaza, amma zan tambaye shi
Yawa, yawa.
Wannan kayan yayi haka.
Yawa, to kaga wanda ya ce yayi, to kai tunda ka saya aka ce za a yi shawara, kuma aka yi shawara aka ce a sayar maka, to dole ka biya. Muna ji jama'a? To qala malikun al'amru indana fi ar-rajuli yashtari sil'ata, mutumin da ya sai kaya min ar-rajuli, daga wani mutum, fa yakhtalifani fi thaman, Sai suka yi saɓani, nan ma yana da muhimmanci don Allah saurara. Suka yi saɓani fi thamani, akan farashi. Fa yaqulu bai'u, mai sayarwa ya ce, bi'tuka ha bi asharat dananira, na sayar maka dinari 10. Wa yaqulu al-mubta'u, mai saya ya ce, ibta'tuha minka bi khamsati dananira, dinari 5 na saya, ban saya 10 ba. Mai sayarwa ya ce ya sayar 10 ne, nan ka zo ka ce in sayar maka 10, na sayar maka. Shi kuma mai saya ce nan na zo na ce ka sayar min 5, ka sayar min. Kuna ji jama'a? Innahu yuqalu lil bai'i, sai a ce wa mai sayarwa, in shi'ta, in ka so, fa'adhiha lil mushtari bima qal. Sai a faɗa wa mai sayarwa, dan shine babba, idan ka so ka bashi a yadda ya faɗa, 5 ɗin, sayar masa 5 ɗin. Wa in shi'ta, idan kuma ka so wani abu daban, fahlib billahi, ka rantse da Allah, ma bi ita sil'ataka illa bima qulta. Ka rantse da ka ce wallahi tallahi ban sayar masa ba face yadda na faɗa ɗin nan 10. Kuna ji? Fa in halafa, idan ya rantse, ƙila lil mushtari, sai a ce wa mai saya, in ma ta an ta'khudha as-sil'ata bima qala al-ba'i'u, ko dai ka karɓi wannan kaya da abin da mai sayarwa ya faɗa 10 da ya ce, wa in ma an ta halifa billahi, ko kuma kai ma ka rantse da Allah, masharaita ha illa bima qulta, kai ma ka ce wallahi ban saya ba face 5 da ya ce da na saya. Ya? A dole ne ai ma muhimmancin kulla ciniki ake nuna mana, ba zai warware da sauƙi ba. Fa in halafa, idan shi mai saya ya rantse cewa 5 ne, bari minha, to ya kuɓuta. Kuna ji ko? Wa zalika anna kulla wahidin minhuma mudda'in ala sahibihi. Domin abin da yasa aka yi musu haka, kowa yana da'awa ta gaskiya akan dan uwansa. Saboda haka shi mai sayarwa ya ce sai ka kawo 10 dole, dan zai iya kai ka ƙara a tilasta ka biya. To rantsuwar da kowa ya yi, shi mai saya da ya ce 5 aka sayar masa, mai sayarwa ya ce 10, to idan suka rarrantse, kowa ya rantse, sai a ce to kai mai saya, a madadin a tilasta ka ka ba da 10, to ka rantse ka tafi abinka, babu ciniki. Jama'a mun gane? Wa in ikhtalafa, idan wannan nawa ne, idan suka yi saɓani qabla qabdi sil'a, kafin karɓa aka yi saɓani, an gane ko? Qabla fawatiha, kafin kayan ya kubce, tahalafa wa tafasakha, sun yi saɓani kafin kayan ya kubce kuma kafin a karɓi kayan. Ka sayar min dubu dubu ko? Eh, na sayar maka dubu dubu. Shikenan, kaya yana sito, ya zo ɗaukar kaya, bai ɗauka ba, kayan kuma yana nan. Sai aka ce, sai ce, ah, ni kayan nan ba 2,200 na sayar maka ba kuwa? Ta dubu dubu ka sayar min. A ce a da 200 ne na tuna. A'a, to ya za a yi? To dukkansu su rantse, kuma an ɓata ciniki suka rantse. Wannan shine kaulin ɗan Qasimu, Abdurrahman ibn Qasim, Abdurrahman ibn Qasim da Ashhabu. Wa in kanat wa in fatar bi ziyadatin aw nuqsanin, idan kayan ya kubce fa, an sayar har an tafi da shi, sai mai sayar ce kai yanzu sai ma kayan na ba haka ba ne. To ya za a yi? Kayan kuma yana ya riga ya kubce. Fal qawlu qawlul mushtari, karɓaɓɓiyar magana ita ce maganar mai saya. Nan ma inda Ibn al-Qasim, A wurin Abdurrahman dan Qasim, babban almajirin Imam Malik rahimahullahu ta'ala, shine Abdurrahman ibn al-Qasim. Anan magana karɓaɓɓiya ita ce maganar mai saya, amma duk inda ka ji an ce fal qawlu qawlu fulanin, to sai ya yi rantsuwa. Shi ma mai sayan sai ya rantse, wallahi tallahi 1,000 dai ka sayar min. Kun gane jama'a? To wannan shine bayani a taƙaice akan wannan ma ja'a fil riba fi daini. Darasin gaba, riba a bashi, a karɓi bashi da kuɗin ruwa, mutum da mutum ne, mutum da kamfani ne, mutum da banki ne, menene hukuncin ba da bashi da kuɗin ruwa? Menene hukuncin mai karɓa? Menene hukuncin mai bayarwa? In Allah ya yarda, a darasi na gaba za mu karanta wannan. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya?
Littafin da yana da summary ne na wanda aka yi shi summarizing.
Shi wani littafin?
Mai talhisin sa wani.
Ciwon ne. Imam Malik rahimahullahu ta'ala, lokacin da ya zo wallafa littafin, sai in ya karanta sai ya ciccire, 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 ya rage, saboda akwai kokwanto ga wasu maganganu na sahabbai da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya cire ya zubar, sai ya sake jin kaikayi a zuciyarsa, sai ya sake cirewa. Wata ran yayi kokwanto akan wani abu, sai ya cire. Shine ya ciccire, ciccire, ya bashi haka a matsayin mulakhas, talhisi ne. Na'am, na ƙarshe, bismillah. Ya sayi kaya 10,000, ya sayar masa shi mai kayan? A'a, wani ya sayi kaya 10,000, wani zai zo ya sayi kayan a gunsa wani. To, 20 da nawa na goma? To, mu je akan 20,000. Idan kai da ka saya baka san yadda kasuwa take ba, ka gane? Kuma sannan kasuwa tana sayarwa 11,000 misali, ko 12 ko kaza, sharaɗi kenan fa. Kai baka san kasuwa ma, sannan kuma wanda ya sayar maka ya sayar maka ya saba wa yadda duk jama'a suke sayarwa, to na an maka ghamnul fahishi, kana da khiyari. Amma in haka kawai na ciniki yayi, ko riban nawa ne, ka gane ko ba gane ba? Sai dai a ce wani ba shi da tausayi, ba sam'an sam'an ba ne idza shara wa idza qada wa idza iqtada.